Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Kin sha'anin ki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai, ba biki suna ba. Ki sha'anin ki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciwon So, kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Dawowa yayi, ya zauna ya rungume ni tsam a ƙirjinsa. Ji na yi kamar na saka wuƙa na fasa ƙirjinsa na shiga na zauna a daidai saitin zuciyansa. Ya isa haka Zara, Mom Zara. Ya furta min da muryan zolaya. Sai na yi dariya mai sauti, na buɗe idona, na ɗago ina kallon kyakkyawan fuskansa. Na kai yatsuna cikin nasa, na kwantar da kaina a ƙirjinsa, ina jin yadda ɗumin jikinsa yake ratsa jikina. Abi. Babban ɗakin taro ne da kama shi sai wanda ya ci, ya sha, ya kuma tsaya da ƙafafunsa. Adon da aka yi a hall ɗin abun kallo ne, bille kuma yanzu da ƙwararrun masu decoration suka gyara shi. Ango Sauban da amaryarsa Nuratu a muhallinsu wanda ya sha ado na musamman. Bikin ya haɗa da manyan mutane kuma irinsa na farko a iyalan Alhaji Sani Asusu, mahaifin Sauban. Kusan duk wanda yake gurin fuskansa a sake take, kowa yana farin ciki, amma banda Abi wanda ya kasa zama a inda ya kamata ya zauna. Bille ma har ya sake ya yi walwala. Sai dai jifa-jifa yana sakarwa Sauban murmushi, musamman idan aka je gurin yi wa amarya da ango liki. Sai dai hakan bai hana abokinsa fahimtar damuwansa ba. Kana ango, ka san yana cikin farin ciki, but deep down inside his heart yana matukan tausayin abokinsa, domin ya san wannan rana za ta tuna wa Abi ranar da aka fasa aurensa ne. Kusan duk wanda ya wa ango liki ya yi masa wasa sai ya zolayi Abi, domin duk wanda ya san Sauban ya dole ya san Abi. Idan kuma ka san Abi dole ka san Sauban, kaman alif da lam haka suke. Wasu su ce saura shi, wasu kuma su ce Sauban ya mishi wayo ya bar shi. Iyakan ƙarfin hali da yake musu na murmushi ne wanda ya tsaya iya fatan bakinsa. Ana musu hotuna ya faɗa wa Sauban shi zai tafi gida ya kwanta, domin ba zai iya tsayawa a ƙarasa bikin da shi ba. Idan ka je gida tunani za ka rinƙa yi Abi, gara ka zauna a nan cikin mutane. No please. Ok, Allah ya sauwaƙe. Amin. Ya furta sannan ya ɗago daga gurin, ya sauko ƙasan stairs ya nufi hanyar fita ba tare da ya kula kowa ba. Yana fitowa ya ji an kira shi. Abi! Ya juyo a hankali ya kalli mai kiran nashi. Safina? Ya furta da mamaki a muryar shi. Ta ƙaraso kusa da shi tana murmushi. Kin zo ashe? Me zai hana na zo? Auren Sauban ake fa. Jerawa suka yi a tare suna tafiya zuwa gurin motansa inda ya faka. How are you feeling now, Abi? Ya sauke ajiyan zuciya a hankali ya haɗe yawun bakinsa. Alhamdulillahi. Ya Zara take? Wani irin ɗauke wuta yi na daƙiƙu sannan ya amsa mata cikin wani irin yanayi da ita ma kanta ta fahimci furta sunan Zara ya taɓa shi. Ta yi aure, tana rayuwa da mijinta cikin farin ciki, and that's all the matters. Har yanzu tana maka kallo a matsayin wanda ya ci amananta ya yaudare ta ko? Ya kalle ta yana murmushin takaici. Me yasa ba za ta yi ba? Bayan wannan shaiɗanin ya shafa mata bakin kwalli a idonta ta yadda ba ta iya ganina da haske. Din bai kyauta ba. Ba na son sake jin sunan shi. Ko shaiɗan ban tsana kamar yadda na tsani wannan mutumin ba. Ba ni da babban makiyi a duniya irinsa. Kana da duk wata dama da zaka tsane shi Abi, domin shi ya datse maka farin cikinka. Yanzu faɗa min, ya tsakaninka yake kai da mai martaba? Ya ɗan taɓe baki yana saka hannayensa a cikin aljihun shaddarsa. Muna nan kamar yadda kika san mu, fin kamar annabi da kafiri. Ya faɗa yana murmushi kaɗan, sai kuma ya kalle ta. I miss you, Safina. We miss each other and I miss Zara so much. Yadda ke kishi na ba ta son mana zo kusa da kai. Abi ya yi murmushi. Zara tana kishi na sosai. Ta sha ce min na rabu da ke a tunaninta so na ma kike. Kai ma ai kana kishinta sosai. Idan kun fita fa wani namiji bai isa ya kalle ta ba Abi. Ya sake yin murmushi ya sauke kansa ƙasa. Everything. Sai, wace ka fita? Wuce ciki. Wuce. Bani bulalan nan, bani bulalan nan, bani. Give me this bulala. Ah, leave the door. Abba is coming. I give me this bulala. Give me, I will put it beside me. Anyone that talk. Even you, you see this your hand? I go, bam, beat you.
Gugu. I'm happy too. I'm happy to see light. I love you, go. I love my area. Da kallo da ka. Inna To, na ce wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan dai kaɗan ne daga cikin faman da nake da yaranku a duk sanda nake karatu. Na so in goge daidai inda suka yi maganan nan, na ce bari dai ku ji kaɗan daga cikin yadda nake fama. In na gama da wannan, wancan shi ma ya faro nasa, can an jima wancan ya ɓare bakinsa. To abin ne sai a hankali, sai godiya. Sun samu lafiya ne, alhamdulillah, jiki ya yi ƙarfi, to shi ya sanya ba sa son su yi nesa da ni. Daga in na shiga nan za su biyo ni. Za mu ci gaba yanzu insha Allah. Ku yi haƙuri, ina godiya. Ya sake yin murmushi ya sauke kansa ƙasa. Everything is over now. Ya saurayinki? He is fine. Mu bayan sallah za a yi auren mu ai. Oh, really? Amma kuma Safina shine ban sani ba? Abi, ba ka son shiga mutane yanzu. Gaba ɗaya ka canja. Duk yadda mutum yake son mu'amala da kai, ba kamar da ba ne ba. Na ma yi farin ciki da ya kasance aikinka baka watsar da shi ba. Na ga kun yi winning a shekaran jiya. Na yi farin ciki sosai. Ko ta ina a duniya zancenka ake yi. Yayi murmushi. Go and get your bag. Za mu zagaye gari. I miss you. Okay. Ta amsa tana murmushi. Sannan ta juya ta nufi ƙofar shiga ɗakin taron. Shi ma kuma ya juya ya jingina a jikin motansa ya rintse ido saboda wani irin ciwo da ƙirjinsa yake masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta yana ƙoƙarin saka hannu a aljihu domin ciro key ɗin motansa. Sai ya ji kamar an cika mishi wani ƙaho a zuciyarsa. A take ya durƙushe a gurin. Da ke da zuciyarsa ya buɗe bakinsa yana numfashi da ƙarfi. Tun kamin ta ƙaraso hankalinta ya tashi, ganin Abi a duƙe a gurin motan. Inna lillahi, Abi! Ya kalle ta da ƙyar, idanunsa har sun sauya kala, daga fari ƙal zuwa ja saboda ciwon da yake ji a ƙirjinsa. Sannu, bari in kira. Bata ƙarasa ba ta miƙe tsaye da sauri ta koma ɗakin taron. Da gudu ta nufi inda Ammi take zaune tare da Dr. Zainab ta faɗa musu halin da ake ciki hankalinta a tashe. Kamin Ammi ta miƙe tsaye kasancewarta mai nauyin jiki, Dr. Zainab har ta kusa kaiwa ƙofa. Da gudu ta ƙarasa kusa da ƙanin nata ta dafa shi. Abi, rumtse ido yayi sosai, kana ganin sa ka san ba ƙaramin azaba yake ji ba. Jakarta ta buɗe ta ciro key ɗin motarta ta nufi inda ta faka ta. Sai dai ba daman fito da motar tata saboda motoci da suka faka a bayanta. Dawowa ta yi da sauri, ta saka hannu a cikin aljihunsa ta ɗauko key ɗinsa, ta zagaya ta buɗe motar ta yi mata key sannan ta fito. Da taimakon securities ɗin da suke gurin aka sanya Abi a mota. Ammi ta shiga baya ta rungume ɗanta hankalinta a tashe domin har ta fara zubar da hawaye. Safina kuma ta shiga front seat ɗin ta zauna tana kuka tana ambaton Allah. Wani abun ya same shi ne ko ya ci wani abu? Dr. Zainab ta tambaya tana tuƙi kamar za ta tashi sama. Sai Safina ta girgiza mata kai tana kuka. No, ni dai muna tare muna hira. Sai ya ce min in je in ɗauko jakata mu shiga gari. Ina dawowa sai na same shi a haka. Ta ɗaga kai tana juyawa ta kalli Abi. A 360 ta isa asibitin. Kai tsaye ta nufi emergency. Ko parking ɗin kirki bata yi ba ta buɗe motar tana faɗin, "Ku fito da shi, let me get the bed." Da gudu ta shiga asibitin. Tsakanin shiga ƙofar emergency ɗin da fitowar nurses ɗin kamar a rufe ido ne a buɗe. Domin asibiti ce da ake ba wa kowane marar lafiya da kuɗi suka zauna a jikinsa kyakkyawan kulawa. Bille kuma shi da yayarsa take aiki a asibitin. Da gudu suka iso da gadon gurin motar suka ɗauke shi suka ɗaura shi a saman gadon. Sannan suka nufi cikin asibitin da shi da gudunsu. Kamin a shiga ICU da shi, Dr. Zainab ta shigo cikin shigan manyan kayan likitoci wanda suke ba wa manyan patient kulawa tare da wani Dr. Harun. A take suka hau bashi kulawa. Dr. Zainab mace ce jaruma mai matuƙan ƙarfin hali. Hakan yasa take ba wa ƙaninta kulawa cikin nutsuwa da ƙwarewan aiki. Cikin abin da bai fi awa ɗaya ba, Allah ya sassauta masa har ya samu bacci. Ammi ce ta kwana a asibitin, yayin da ita kuma Dr. Zainab ta koma gida ta kwana. Tun a daren, Ammi ta sanar da Anti Amarya halin da Aliyu yake ciki. Sannan ta kira angon ma ta sanar masa. Bikin dinner da ba ƙarasa ba kenan, ango ya nufo asibiti domin duba abokin nasa. Sai da ya duba jikin nasa ya tabbatar da sauƙi sannan ya bar asibitin. A daren, Sauban ya kwana a gidansa tare da kyakkyawan amaryansa. Abi kuma ya kwana a asibiti tare da mahaifiyansa. Ƙarfe 7 da 'yan mintuna Anti Amarya ta duro a cikin asibitin tare da Aisha da Narjis hankalinsa a tashe. Zaune suka samu Abi riƙe da goran ruwa. Ammi kuma tana zaune a saman kafet ɗinta ta gama sallah hannunta riƙe da casbi. Juyawa ta yi a hankali ta kalli Anti Amarya fuskanta ɗauke da murmushi. Maraba Hajiya. Narjis ta ƙarasa gurin Abi da sauri ta zauna ya sakar mata murmushi. Narjis, na'am, Abi ya jikin naka?
Alhamdulillah. Ya jikin Abi? Anti Amarya ta tambaya, sai ya amsa mata fiska a sake. Alhamdulillah, anti. Sannan ta mai da hankalinta gurin Ammi. Ya jikin nasa? Gashi nan ai, kina gani ya samu sauƙi. Sai kuma ta sake juyowa ta kalli Abi. Abi, haka zaka saka kanka a cikin matsala? Kamar kanka aka fara soyayya? Yarinya tana can, ta yi aure. Rayuwa take yi cikin farin ciki tare da wanda take so. Kai kuma kana nan kana fama da tunaninta, har kana nema ka hallaka kanka? Anti, ba za ku gane ba. Zara is my first love. Da ita na fara soyayya. Ko da a ce rabuwa ta rashin mutunci muka yi, ba zan iya mantawa da ita ba. Kuma wasu ɗabi'u da halayenta wanda na saba da su, dole su ci gaba da zama min a cikin rai na har abada. Bille na rabu da ita ne ina matuƙar ƙaunanta, kuma ita ma tana so na. Abun da ya fi komai ciwo shine Zara ta rabu da ni saboda wani banzan dalili wanda ya rufe muku idanu kuka kasa bari na auri yarinyar nan, musamman da ta Zainab. Ammi ta kalli Anti Amarya. Kin gani ba? Ai matsalan kenan. Ina ce kowane bawa da inda Allah yake jarraba sa, kuma idan yayi haƙuri ya ci riban hakan a gaba. Amma kai kamar kana yi wa Allah raki ne wannan abin da kake yi. Yayi murmushi yana jin kamar shi kaɗai ne ya iya fahimtar halin da zuciyarsa take ciki. Yanzu ya kuke so na yi? Haƙuri, Abi. Aisha ta faɗa tana dawowa ɗayan gefen nasa ta zauna. Na maka alƙawari zan sama maka wata yarinya wacce tafi Zara kyau, tafi ta komai. Kuma zuciyarka za ta so ta, za ka ji daɗin zama da ita fiye da Zara. Ya ɗaga hannayensa. Fine. Sama min wata yarinya is not a big deal. Sai dai rayuwata, soyayyata, mu'amalata da komai nawa yana gurin Zara. So duk wacce za ta zauna da ni, za ta zauna da ni ne da gangan jikina kawai. Ni kaina ina son auren ai. By the way, da ban haƙura na yarda da ƙaddara ba, wallahi da abin da zan aikata, wataƙila da labarin bai kawo yanzu ba. Na rantse da Allah da sai na kashe Din, na cire zuciyarsa, na datsa ta into pieces, na ba wa kare ya cinye. Sannan na ƙone gangan jikinsa. Ba shi ba, har uwar da ta haife shi ta kawo shi duniya sai na halaka ta. Yana magana, fuskansa na nuna tsantsan baƙin cikin Din wanda yake ji da a ce bai da ƙaddara ba. Kuma shi ɗin da ba mai imani ba ne ba, ko mahaifiyar Din ba za ta kwana ba, bille Din. Gaba ɗaya kallonsa suke yi cike da mamaki kafin suka kalli junansu. Ko yanzu idan baka yi da ƙaddara ba, zuciyarka za ta iya tura ka ga hallaka, ka aikata abin da ba zai taɓa zama mafita a gare ka ba. Zuciyata ba za ta zuga ni na aikata komai ba, Ammi. Domin daidai da rana ɗaya, zuciyata ba ta taɓa raya min na kashe auren Zara ba, ko in ɗauki waya in kira ta ba, ko na bi wata hanya da nake ganin zan sake arba da fuskanta. Duk wani dare, kowace safiya da soyayyen Zara nake rayuwa, Ammi. Tunda ta yi aure ban sake ganin ta ba. Na goge dukkanin hotunanta da duk wani abin da ya shafe ta, amma na kasa goge ta a zuciyata. Na san bai dace a ce na yi tunaninta a cikin zuciyata ba saboda matan wani ce. Amma I can't. Na kasa. So ina son ku sani wannan shine ƙaddarata. Ya amsa wa Ammi with full confidence. Anti ta sauke ajiyan zuciya. Mu rufe wannan magana, ya isa haka. Narjis, zuba yayanki abinci. Ba zan iya cin komai a asibitin nan ba, anti. Kin san bana son asibiti. Zan tafi gida, zan karya a can. Har anti ta buɗe baki za ta yi magana, sai suka ji an turo ƙofan ɗakin an shigo. Sauban ne ya shigo, sanye da shadda, sai dai wannan karan ba babbar riga a jikinsa sai hula. Sai da ya gaisa da Ammi da anti, sannan Narjis ta tashi ta zauna a kusa da abokin nasa. Kar ka ce min ka bar amaryanka ne ka zo nan. Abi ya faɗa da murmushi akan fuskansa. Sauban ya kalle shi da mamaki. Kana nan asibitin babu lafiya zan tsaya a gurin amarya? Haba Abi. Allah dai ya bar wannan abotar taku har aljanna. Ammi da ke kallon su cike da burgewa ta furta haka, sai suka amsa da amin. Abi ya fara ƙoƙarin sauka akan gadon. Mu je baka sauke ni a gida, ba na son warin asibiti wallahi. Anti, kina jin sa ko? Jiyan na aka kawo shi ringin ringin rai a hannun Allah, yau kuma ya samu lafiya ya fara tijara. Anti ta kalli Sauban da ke magana tana dariya. Faɗa masa dai, sai an zo duba marar lafiya sai a ga gadon wayan babu kowa a kai. Likitoci sai su tambaya ina majinyacin aiko? Ammi za ta faɗa musu na tafi gida idan sun zo. Ammi ta kalli Abi. Saboda ga Ammin mahaukata ko? Sai na zauna gadin garin asibiti har likitoci su zo. Dukkansu suka sa dariya, banda Abi wanda ya murmushi, tunawa da hakan ya taɓa faruwa da shi, shi da Zara. Sauban ma ya miƙe tsaye ce, Ammi za ku iya tafiya ai, sai dai ki faɗa wa datta a waya, idan ya so sai ta je gida ta duba shi.
Can gida ba, gurin mai martaba ba, tare za mu wuce. To masu sauraro, ku yi haƙuri, zan dakata a daidai nan wajen. Wato wannan karatun da kuke ganin shiga shi ba shi da wani yawa sosai, amma ana neman yau kusan kwana na 3 kenan da fara wannan karatun. Kawai ma in ma samu daman da zan zauna na ƙarasa shi ma abin ya gagara. Cikin kwana 2 ɗin nan, musamman jiya da yau, sai jiki ya sake tashi kuma. To abu ne da ya haɗa ga mai gidan ga yaran ba lafiya. Ni already dama already nawa ya warke daga baya. Don dama nawa ni kawai murar tawa ta zo ne da yoyon hanci, shi za ta sanya min ciwon kai, saboda kan ga yawan face hanci waye da sauransu yana sanya mutum ya ji har ma ya gajiya, har ya zamto kai ya fara sarawa da sauransu. To amma cikin ikon Allah ni ban ɗauki tsawon lokaci ba gaskiya nawa ya zo ya daina. To issue da ake ciki shine na yaran ne, na yaran ne sai abu kaman zai tsaya sai ya ci gaba. To musamman ma na jaririn wanda zai zamto hanci ya toshe, to kowane lokaci sai ka ga yaro yana maka kuka. In ka goyi yaro kuma misali ko ka kwantar da shi a gefen ka za ka yi karatu, sai ya zamto minsharin shi saboda toshewar hanci da sauransu ba zai bari ka yi karatun ba. In kuma ka bar shi da yara sai su fara ƙwanƙwasa ƙofa, sun gaji da riƙe da riƙo da Allah a karɓa tunda su ba sa jin daɗin jikin nasu da dai sauransu. So abun sai ya haɗe min gaba ɗaya waje ɗaya, sai na kasa gane ma me ke min daɗi. Shi yasa gaba ɗaya karatun kawai na ajiye shi, ko harkan business ɗina ma in kun kula za ku ga kwana 2 baya ɗin nan ne na sake dawowa da yin posting ɗin shi da sauransu ɗin nan haka. So komai na tattara na ajiye, na kasa gane ma kaina. Wallahi ina jina ne gani nan dai kawai ba daɗi. So yau ma haka dai shi Adil ɗin jikin zafi sosai, an masa allurai ma uku ma yau. So ga mu nan dai kawai dai muna ta dai tutturawa dai haka a hankali. Yana da ɗan laulayi laulayi dai haka ɗin nan, alhamdulillah. Allah dai ya ƙare mu lafiya. So ku yi haƙuri, zan yi ta ƙoƙarin in ga cewa dai na kawo muku karatun. Don ban so ma a ce ma na tsallake ko da da rana ɗaya ba. To ba mu san gaba ba, dama ɗan adam shi bai san me zai faru a gabansa ba, iya shi abin da ya sani jiya da yau da yanzu, amma bai san anjima ba. So alhamdulillahi ala kulli halin, insha Allahu dai haka za mu yi ta gurgurawa. In zan yi ƙoƙari in ga cewa ina kawo karatun. Zan yi dai duk yadda zan yi dai insha Allahu iya ƙoƙari, sai dai in abun ya fi ƙarfi na to za ku ga na tsallake. Amma in Allah ya yarda duk yanda zan yi na iya ƙurewar ƙoƙari na zan ga na yi wajen ganin cewa na ci gaba da kawo labarin ba tare da na tsaya ba. Sai ku yi haƙuri, abin ne ya zo mana da haka, kun san sha'anin jariri musamman a ce kuma ana ta ɗan ciwuka ciwuka ɗin nan. So alhamdulillah, insha Allah zan dakata a daidai nan. Ku dai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya, a inda za mu shiga cikin fada mu fara gamuwa da mai martaba da shi da ɗansa Abi, mu ga irin tarban da za a masa. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, har sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so a zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne, ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne, ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan.
Taki dan san juriya ta kansa ya zamo sadauki. So shuka, yawan kulawa sunansa taki. In ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi. A cikin so ana buƙatar mai karaki, sannan so yana buƙatar furci na baki mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka baka gani ba. Inda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.